Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da fadar shugaban kasa, inda idan jama'a ba su manta ba, ranar Asabar ɗin da ta gabata majalisar ministoci ta yi zaman taron ta ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Yayin wannan zaman taro, majalisar ministocin ta ɗau wani kuduri, wani mataki, inda gwamnatin ƙasar nan ta haɗa gwiwa da kamfanin dillancin man fetur na ƙasa Sonidep domin gudanar da aikin bincike da ma haƙo man fetur a yankunan Agadem da kuma Bilma. To domin jin ƙarin bayani dangane da irin yadda wannan aiki zai kasance, abokan aikin mu sun yi tattaki a ofishin na Sonidep, inda suka tattauna da babban darakta Colonel Saibu Hassan Ali, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi musu.
Alhamdulillah, sai godiya, muna gode ma Allah, muna gode, muna sake gode ma Allah. Godiyanmu kuma ga taron shugaban kasa, Son Excellence General Abdurrahman Tchiani, da masu taimaka mishi wanda suna aiki tare da Imam da CNSP. Ba ni manke Son Excellence Ali Maman Lamine Zeine, Premier Ministre, wanda shi ma akan amana, babban amana ne suna aiki tare. Wannan abin da ya faru ya shiga tarihi, wallahi ya shiga tarihi. Abu ne da wuya, da wuya a cikin kasa a tashi an san lalle wanda suna kawo ziyaransu nan akan aikin nan, an san wani irin arziki ke gare su. So da akan wannan sabon aiki wanda an bashi, ba wani karhi babban gare shi, amma ko da haka shugaban kasa yake ga yana so da kai ma ka shiga can. Abu ne wallahi ya shiga tarihi. In ba son kasa abun bai yi wa, in ba son kasa abun bai faruwa. Dan Niger su shiga albarkan arziki wanda ke ƙarƙashin kasan namu. Don ko mu muna gode ma Allah. Wannan ina so kowa ya sa cikin hankalin shi. Wallahi babban abu ne da wuya gare shi. Mun kamata mu hita, mu ji daɗi, mu nuna murnan mu akan wannan abun da ya faru. Amma ka san an baka babban aiki, kaka zo ka ce, "Oh, mun ji daɗi," sai ka fara rawa. A'a, rawan nan lokacin da zai fara, lokacin da kun fara hidda man fetur nan daga ƙarƙashin kasanmu. Tun 2011 ne ya kamata ce Sonidep ya shiga wannan aiki, abun bai yi ba. An bar shi cikin wannan aiki tun na 1977, ka saye, ka saida, ka saye, ka saida. Mai wani ne zai hito daga wani wuri ya zo ya duba ce menene cikin kasa, a hidda a baka abin da ga dama a baka, an tai. Wannan ne wanda suna jagoran suke. A'a, abun ya isa. Muna da matsaloli da yawa. Ya kamata arzikinmu mu shiga amfanin shi, arzikinmu mu shiga albarkan shi. Shi yasa wannan an doki wannan mataki. Me a ce Sonidep bai ban yarda ba. Mun je Kulele lokacin da le 1er novembre 2023, lokacin da maikin nan an hidda shi, lalle a shirye yake a sashi cikin tiyo ya je wajen Benin nan. Mun iske dan Algeria, mun iske dan Pakistan, India, kowane nationality suna nan suna aiki tare da wanda sun yi aikin nan. E mene ne? Dan ba komi ba ne wanda yana ya iya, sai shi ma ya nema basira a wani wuri. Shi ne sun nema wannan mutane suna kama. Mu za mu nema wanda suna su zo su kama muna, insha Allahu, wanda suna da arziki, wanda sun iya aikin nan da a tona abun nan, insha Allahu. Ko baka iya ba, kana iya ka saye basira. Eh, haka ne, kana iya ka saye intelligence. Eh, insha Allahu ko ina ana yi shi, mu ma za mu yi shi insha Allah. Mai harkan mai bai ya so garaze, wallahi bai ya so garaze. Mu kwanta hankalinmu, akwai wasu aiki wanda ana yi tukuna kafin a shiga babban aikin.
Ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya kasance a cikin gundumar Sai, inda ya kai wata ziyara aiki. Musamman ya kasance ne a babbar asibitin garin na Sai domin ganin yadda ake gudanar da wani aiki na yi ma masu cutar gwaiwa tiyata. Ga dai ƙarin bayanin da Dr. Salisu, ɗaya daga cikin jami'an da ke kula da wannan aikin, ya yi wa manema labarai.
Lalle kun ga wa'anda suke nan. Kun ga cikin su duka yawancin su gajiyayyu ne, gajiyayyu ne, wanda suka sa da muka ce musu su zo a musu aiki, da gudu suka zo.
Na akwai waɗanda suka yi shekara 30, 40 tare da cutar ga suna riƙe da ita, ba su da ƙarfin yin shi. Yau muka ce ku zo a muku aiki. Cutar ga dai yanzu mun yi musu, mun raba su da shi. Kuma mun fara ne, ba yau za mu tsaida ba. Don kuwa an ga wanda aka ma aiki sun hito daga nesa. Yanzu kuma muna yadda suka zo, yadda muka musu aiki kyauta muka musu su. Magani an ba su kyauta, hoshi an yi musu kyauta, makwanci an ba su shi kyauta, kuɗin mota ma hatta wadda za su koma gidansu kyauta za mu ba su shi. Abin da ya kamata a yi mun yi shi. Yanzu yayin da minista ya ce cutar ga cikin ƙasa wannan, cikin wannan gunduma 54 ke da shi a cikin Nijar. Amma yanzu da mun tunda wa'anga wanda suka kamu da cutar ce, mun yi rigakafi inda muka yi ta ba da magani kyauta wanda ake shiga ƙauyuka gida gida da gida ake shiga ana ba da magungunan nan. Mun yi shekara yanzu 10 muna ba da su. Yanzu Allah da ikon shi cutar ga da kyat a samu wani sabon mutum wanda zai kamu da ita. Yanzu dai abin da muna saura, wa'anga da Allah ya sa dai ya kaddara ta kama su kina riƙe da cutar nan, su za mu yi ta magani har mu ce Nijar da an gama da cutar ga.
Daga nasu ɓangare, ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman na ci gaba da rangadin da yake yi a cikin jihar Damagaram. Ga karin bayanin da Rakiya Adamu ta aiko muna dangane da matakai na gaba na waɗannan ziyarce-ziyarcen da minista ke yi domin samun ƙarin haske dangane da irin yadda ake gudanar da aikin yi ma dabbobi huji don kare su daga cututtuka daban-daban.
A ci gaba da rangadin da yake a jihar Damagaram, ministan da ke kula da harkoki na noma da kiwo ya kasance a garuruwa da dama na komin ta Tasker da kuma Tanut. Daga Damagaram, rahoton Rakiya Adamu da Abdulrahman Ma'azu. A kwana na tara na wannan rangadi na minista Colonel Muhammad Alhaji Usman tare da rakiyar sauran magabata shine na masarauta ta Fulani na Karago, garin Aborak, Tijira, dukansu a cikin departament ta Tasker. Sannan ya bakunci Tanhiya da Tan cikin departament na Tant. A ko'ina da mai girma minista ya kasance yana mika sa'an gaisuwa na shugaban ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani. Minista Colonel Muhammad Alhaji Usman ya buƙaci a ko'ina al'umma ta kawo tasu gudunmuwa game da maganar wanzar da zaman lahiya, kwanciyar hankali, aƙida da magabata na koli a ƙarƙashin inuwar majalisar sojoji ta ceton ƙasa wato CNSP ta sa a sahun gaba domin kare mutuncin ƙasar nan cikin haɗin kai da kuma son ƙasar mu Nijar. Ya kuma taɓo batun hujin dabbobin da ake nan ana yi wanda ya kamata al'umma ta ba da haɗin kai. Daga nasu waje al'ummomin waɗannan gurare sun ɗauki alkawali na ci gaba da kawo tasu gudunmuwa akan wannan kalamai na mai girma minista. Minista ya yi amfani da wannan dama domin tattaunawa da makiyaya na wannan yankuna akan kalubalen da ake samu a ɓangaren kiwo, musamman ma na ƙarancin abincin dabbobi da kuma ruwan sha. Wanda minista ya ce insha Allahu gwamnati za ta yi iya ƙoƙari don magance waɗannan matsaloli. Mu bayyana muku a ƙarshe, a gurare da dama an bayyana ma mai girma minista irin matsalolin da ke hana ruwa gudu game da tafiyar ilimi, inda nan ma minista ya yi alkawarin daidaita harkokin.
Duk dai a jihar ta Damagaram, jami'an tsaro sun cafke wani mutum ɗauke da makamai da kuma harsasai. Haka zalika wasu 'yan asalin yankin na Damagaram sun amince sun ajiye makamai da suke riƙe da su ba bisa ka'ida ba. Sun yi hakan ne domin taimakawa ga wanzar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa a cikin ƙasar nan. Sun kuma meka waɗannan makaman ne ga ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman da ke rangadi a cikin wannan jihar ta Damagaram. Ga Hawa Ali da ƙarin bayani daga can Zandayar.
A cikin ƙwarewarsu ta aiki, jami'an tsaro masu sintiri a yankin Tasker sun yi nasara ta cafke wani ɗan taliki wanda ya shigo da miyagun makamai da suka hada da bindigogi, albarusai, halma da wata mota katkat. Wannan jami'an tsaro masu sintiri da suke ƙarƙashin jagorancin Laftana Ahmed Umar sun samu jinshina daga mai girma minista Kanal Muhammad Alhaji Usman da sunan hukumomi na koli na wannan ƙasa game da jan ƙoƙari da suke yi don kare lahiyar al'umma da dukiyoyinta. Bayan nan kuma a garin Inshikirtan a yankin Tanhiya, gundumar Tanut, minista Muhammad Alhaji Usman ya jagoranci sabga ta karɓar wasu da suka miƙa kansu gami da makamansu, abin da ya faranta masa rai, inda ya jinjina musu game da irin wannan sadaukarwa da suka yi.
An samu wannan galaba ne tare da jan ƙoƙari da kuma gudunmuwa ta wata ƙungiya da ake ce ma UNVP, Union des Nigériens pour la Vigilance et le Patriotisme, da Agali Wartanan yake jagoranta, a cewar mai girma prefe na gunduma ta Tanut. A cikin jawabin da suka yi albarkacin wannan sabga, Kwamanda na gendarmerie na jihar Damagaram, Kanan Abdullahi Tibi, da darakta na jiha na ofishin 'yan sanda, Komisar Divisionnaire Amadu Garba, sun yi kira ga ɗaukacin jami'an tsaro na su limka ƙoƙari don kula da lahiyar al'umma da dukiyoyinta. A yayin da ya ɗauki magana albarkacin wannan sabga, mai girma minista Muhammad Alhaji Usman godiya ya kai ga ɗaukacin wanda suke kawo tasa gudunmuwa wajen shimfiɗa kwanciyar hankali da lumana a wa'innan yankuna, gami da ƙara kiransu na a ci gaba da sa ido a fanni na shiga da fici a ko'ina.
To game da shirye-shiryen da ake yi na kwamɓalar cin kofin shugaban ƙasa ɓangaren kokowa gargajiya da za a yi a ƙarshen mako idan Allah yarda a can Damagaram, gwamnan jihar Kanal Isuhu Labo ya kasance a filin kokowa na can Damagaram domin ganin yadda ake gudanar da tsare-tsaren.
Hilin kokowa na Langa-Langa ya shirya domin amsar babban kwamɓala na kokowa gargajiya, kofi na shugaban ƙasa, shugaban majalisa na sojoji domin ceton ƙasa, Général de Brigade Abdourahamane Tiani, wanda birnin Damagaram zai ɗauki yaunin wannan babban kwamɓala a sauran awanni 48, ko mu ce kwana 2 da ya rage domin soma wannan kwamɓala. Mai girma gwamnan jihar Damagaram ya kai ziyara ne don gani da ido inda aka kwana a bisa kan aiki da aka ɗora ma ma'aikatar magajin garin birnin Damagaram, Abdulrahim Balarabe, wanda yake jagoranci dangance da yauni da aka ɗora mishi na zartas da wannan aiki. Mai girma gwamnan jihar Damagaram ya shinshina ma ma'aikatar magajin garin birnin Damagaram ganin inda suka gudanar da wannan aiki a cikin ƙanƙarar lokaci na sabanta wannan hilin kokowa kamar haka.
To yanzu kamar yadda muke gani, alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabili. Shi wannan magajin gari ya ba da duk ƙoƙarin da ya ba da, wuri ga da ya zama. Alhamdulillah, sai mu ce ya yi ƙoƙari, mairie ta yi ƙoƙari, kuma sai mu ce wanga kwamɓala da za a yi ta kofin shugaban ƙasa, mai girma General Abdurrahman Tchiani, za a yi cikin natsuwa, cikin farin ciki, cikin sa'a. Muna fatan duka waɗanda za su tasowa su zo wanga kwamɓala da za a yi nan garin Damagaram, Allah ya sa su zo lafiya, su zamna lafiya, a yi wannan kwamɓala lafiya, a ƙare lafiya. Muna kiran duka jama'a na garin, na wanga birni na Damagaram, ciki da waje, mutane su yi ƙoƙari su zo saboda kofi ne na shugaban ƙasa.
Mu bayyana muku a ƙarshe, mai girma gwamnan jihar Damagaram yana tare da rakiyar shugaban majalisa na jihar Damagaram da shugaban majalisar birnin Damagaram da mataimaki na ofishin gwamnan jihar Damagaram da mai martaba sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru da jagorori na jami'an tsaro da tambari da daraktoci masu kula da harkar wasannin motsa jiki na jihar Damagaram.
A can birnin Difa kuma, a baya-bayan nan an fuskanci ko ana fuskanta wata matsala ta 'yan shahin mureda, ma'ana mutanen nan da ke amfani da asiri domin sace ma mutum namiji mazakuta shi ko kuma ɗiya mace matancinta. To domin jin ƙarin bayani dangane da wannan takaddama, wakilin Abdulrahman Bukari ya haɗa mana wannan rahoton, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi a ciki.
A game da zancen waɗannan rudani da ke ci gaba da yawo a nan cikin garin Difa akan cewar wasu 'yan sirri na ɗauke gaban namiji ko kuma mace, mun ji dai ta bakin wasu mazamna garin Difa, inda a nan dai wasu suka nuna yarda da wannan al'amari, wasu kuma suka yi watsi da wannan maganar.
Na dai ji ana ta faɗi a cikin gari, amma ban ga ana yi ba, ko kuma ban ga wanda aka ma ba a gabana.
Da farko ni na aza abin gaskiya wasa ne, mai sai ga abokinmu wanda muke, abokina ne, sal mu guda, shekaran jiya ga an ɗauke mai da murci, wanda na tabbatar lalle haka ne.
Domin jin kuma a kimiyyance ko wace irin fassara masana ke ba wannan al'amari, mun ji ta bakin Muhammadu Alhaji Ibrahim, mataimakin babban jami'in da ke kula da harkokin kiwon lafiyar jama'a a nan cikin lardin Difa.
Ana cewa mutum ya taba mutum, gaban shi yake bacewa. Wannan a likitance babu. In ana yi ma sai dai a chirurgie, a je a kwanta mutum a fudda, sannan ne abun zai fita. Amma don an taba mutum, wannan a likitance babu.
A ganin yadda wannan rudani ke ci gaba da tada hankulan mazamna garin Difa, Mun ji ta bakin magabata na bariki da kuma gargajiya.
Ba ka cewa babu, ba ka cewa akwai. Abu ne dai gashi nan da dama lokacin shi ba yau ba ne aka soma, dama kullum yau ya yi shekara 6 ko 7 ko 8 ma ina tammaha an yi shi. Amma lokacin nan bai shiga ba cikin garin nan, daga daji ne za mu ji labari. To dai ina tambaya don Allah jama'a, wani abu kin Allah ke kawo, in gaskiya ne ma akwai Allah, in ba gaskiya ne ba akwai Ubangiji, akwai Allah. A doki haƙuri, ka a yi doka, kar kuma kanku doka, akwai hukuma. Ko me ya same ku, a doki haƙuri, a je wurin hukuma ya muku sulhukinku. Kuma babu wanda ya yi kamar masarauta. Amma wani kai ba abin da ya shafe ka ma ka zo ka bigi mutum, ka yi wane, wannan bai ba daidai. Musulmi ba ka san ba me ya same ka bige shi. Ka san wurin da ka bige, ka san abin da zai zama. To ina roƙon ku da jama'a a doki haƙuri, mu yi ta roƙo Allah kawo sauƙi wannan abin. Ina nema dai kowa dai kai ya ma kanshi shari'a, shine kurin dai, kuma a ajiye hankali, a yi roƙon Allah.
Shi in abin ya zamanto ma gaskiya, bai kamata ba ka bugi mutum. Kenan akwai iko, akwai hukuma, sai ka iya ja da shaidu. Ku diba, ku tabbatar da kun diba mutumin nan babu an ɗauke mishi, ko kuma ku tabbatar matan nan babu an ɗauke mata. Tukunna ku kai inda iko zai muku hukunci. Amma baka zuwa ka kama mahaluki yana hucewa bai yi ba komai, ka kama ka bashi kashi, kama kanka hukunci, ba a yin haka nan. Wannan abin kai ya zama mana tashin hankali a cikin gari. Dama muna cikin tashin hankalin rashin kwanciyar hankali, ya zamanto wannan kuma ya zamanto wani fanni ne na rashin kwanciyar hankali tsakanin al'umma, babu daɗi.
Yin hattara da waɗannan ruɗani dai abu ne wanda ya wajibta a halin yanzu domin kiyayewa da duk wata matsalar rashin jituwa da ke iya haddasa rikici a cikin zaman al'umma da rayuwa, a musamman ma a nan cikin garin Difa da ke buƙatar kwanciyar hankali. Don haka dai magabata na gargajiya a ƙarƙashin jagoranci mai martaba Kazalma Muhammadu Abba Kyari na sa ran ɗaukan wasu matakai na gargajiya domin tsaida waɗannan ruɗani a nan cikin garin Difa.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya, sai an ku.